أعوذ بالله، بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Tirayim a ci gaba da karatu na littafi na Nukhbatul Fikr na Al-Hafiz bin Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda za mu tashi faɗin malam wa atlaqul mushafahata fil ijazati al-mutalaffiz biha. A satin da ya shige malam ya yi bayani dangane da abin da ya shafi sharaɗi na ruwaya, musamman ma matsalar da muka yi ishara a kanta ta al-mu'asara wa an'anatul mu'asiri ghayr al-mudallisi taqtadi as-sama. An ana ta mu'asiri, mutumin da ɗalibin da i zamani da malaminsa, taktadi sama, tana hukuncinta shine hukunci na kamar ya ji ne, in dai bai zamto mudallisi ba. Wanda wannan mun yi ishara a satin da ya shige akan cewa saɓani ne na manyan jigajigai guda biyu, su ne al'imam al-Bukhari da kuma al'imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahumullahu ta'ala. Wanda shi al'imam al-Bukhari da irin su Ali bin Abdullahi al-Madini sun tafi akan sharɗanta allukuya, dole sai ɗalibi ya haɗu da malami kafin a yadda da an anasa, wanda kuma shine kusan ra'ayi na mafi yawan malamai na hadisi, domin shine ra'ayi na al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi, kuma shine ra'ayi na al-Imam al-Khatib Baghdadi kamar yadda ya faɗa cikin al-Kifaya. Hakanan shine ra'ayi na al-Imam Ibn Abdul Barr kamar yadda ya ambata a cikin littafinsa na at-Tamhid. Hakanan shine ra'ayi na al-Imam Abu Amr ibn Salah, kuma shine ra'ayi na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Salah ya faɗi haka a cikin littafinsa na Siyanatu Sahih Muslim. Hakanan shi ma al-Imam an-Nawawi ya ambaci wannan magana a cikin littattafansa, musamman ma littafin da Al-Minhaj sharh Sahih Imam Muslim bin al-Hajjaj, sharhin da iwa Sahih Muslim, a lokacin da yake magana ko yake fassara magana Imam Muslim, a nan al-Imam Nawawi wannan zantuka. Haka ne ya sake maimaita irin wannan magana a cikin muƙaddima na sharhin da iwa Sahih Bukhari. Yana da muƙaddima da ya so ya yi sharhin Bukhari, amma Allah bai ba shi iko ba ya rasu. Domin a lokacin a cikin muƙaddima yake bayanin ba da ban sakaci da ƙarancin himma ba, da ya fassara Sahih Bukhari cikin mujalladi 100. Haka ya faɗa a cikin wannan muƙaddima nasa. To anan ma ya ishara zuwa ga cewa wannan batu na sharɗanta haɗuwa tsakanin ɗalibi da malami shine abin da yake mafi inganci. Haka nan kuma shine ra'ayina al-Imam Ibn Hajar kamar yadda ya faɗa cewa huwal mukhtaru, sannan shine ra'ayina al-Imam Suyuti. Da haka dai mafi yawan malamai suna goyon bayan ra'ayi na al-Imam Bukhari wajen sharɗanta haɗuwa da tsakanin ɗalibi da malami kafin a karɓi an anasa, ya zamto ko da sau ɗaya ne sun haɗu a rayuwa, to duk sanda izo da an ana kuma ba mudallisi ba ne, za a izina da wannan. Batu na biyu da muka yi shine batu na lokacin tahammul wal ada da malam yi magana a kansu. Ya faɗi su as-sama, ya faɗi su al-qira'atu al-shaykh, ya faɗi su al-wijada da al-kitaba da su al-munawala da su al-ijaza. To yanzu ma karatun da zamu yau ɗori ne akan wancan bayanin da malam yi. To shine malam yake cewa wa atlaqul mushafahata Fil ijazati al-mutalaffiz biha wal mukatabata fil ijazati al-maktub biha. Sun yi idlaki na mushafaha su malaman hadisi a dangane da ijaza wacce aka furta ta da kuma mukataba wacce aka yi izini da ruwayarta. Al'ijaza da almukataba dukkaninsu nau'ika ne na me? Na attahammul, ɗaukar hadisi. Idan ka ce al'ijaza shine malami ya ce na halatta maka, a dastuka an tarwiya anni marwiyati, na halatta maka ka rawaici hadisan da na rawaito, ruwayoyina na halatta maka ka rawaita, shine ijaza. Almukataba shine malami ya rubuta wa ɗalibinsa wasu daga cikin hadisai, ya ce ga waɗannan hadisai na ne. To malam sai ya ce shi da ijaza ɗin da kuma mukataba suna halatta ne idan ya zamto an maka izini da ka rawaice su, an maka izini da ka rawaice su. Idan yanzu malami kawai zai rubuta maka hadisai amma kuma bai baka ijaza na cewa na halatta maka waɗannan hadisan ka rawaice su ba, bai halatta maka zantawa ba, to ba a izina da wannan ijaza ɗin, ba a izina da wannan mukataba ɗin. Ana ganewa? To dole sai malami ya baka sharaɗi cewa wannan rubutun, wannan hadisan, wannan takaddun da na rubuto ya halatta ka rawaice su daga wajena. An gane maganar malam? To shine sai malam sai ya kawo wannan bayani a haka. Sai ya ce wakaza ishtaradul idhna fil wijada. Ai wajen ne ko? An ga wajen? Malam bai gani ba da alama. Kaga wajen yanzu? Wakaza, hakanan ishtaradul idhna, sun sharɗanta izini fil wijadati, a wijada. Wijada shine ka samu abu a rubuce. Wataƙila mahaifinka malami ne, marawaici ne, ya rubuta takardu da yawa. To ga wasu tilin hadisai da ya rubuta, shine wijada. Ka gane cewa takaddunsa ne ko rubutunsa ne ta hanyar sanin khat nasa. Ka gane rubutunsa, kamar signing ne yanzu. Din da ka ga signature na wani mai, za ka san cewa wannan shine yake nuna ma halatta ka karɓi takardu, ko idan kuɗi ne ka ba da kuɗi. Haka ne ko? Na ko banki ka je, signing kake yi. Sannan su duba watakila hoto ne ko wani abu, ko da check abu za a baka, kaga zuwa kake da wannan signing din, shi yake ba da izini a baka wannan kuɗin. To shi ma ga wani rubutu da mutum ya gani na hadisai, to wannan rubutun su ne suke cewa da su wijada. To sai malam ya ce ishtaradul izina fil wijada, sun sharɗanta izini wajen wijada, cewa su ma wijada ba za ka rawaita daga malamin ba, daga mai rubutun ba, sai dai idan ya baka izini. A rubutun dai sai a gani a ƙasa, sai ya ce duk wanda ya ga wannan takaddun nawa, na yi masa izini ya rawaici waɗannan hadisan. Ko kuma ɗanawa ne, idan ka ga wannan hadisan nawa, na halatta maka ka rawaice su. An fahimta? To shine ma ya ce ishtaradul idna fil wijadati, sun sharɗanta izini kafin mutum ya rawaici hadisai da wijada da takaddun da ya samu, dole sai ya sami izini. Wal wasiyati bil kitabi, hakanan sun sharɗanta izini da wasici da littafi. Menene wasici da littafi? Shine malami yayin da zai rasu, alamun mutuwa sun bayyana, ko lokacin da zai yi tafiya, sai wasiya da wasu littattafansa ko wasu hadisansa, Sai ya ce ina yin wasiya idan na rasu ko bayan na yi balaguro, ɗana wane ko ɗalibi na wane ya rawaici waɗannan hadisan daga wajena. To shi ma wasiya, idan kawai cewa ina wasiya a bawa wane waɗannan takaddun, to bai halatta ya rawaice su ba ice malam wane ya zantar da ni. Ana ganewa? Idan kawai cewa na bawa wane wannan takaddun, amma idan sharaɗinta shine sai ya ce wane na halatta masa ya rawaici waɗannan hadisai daga wajena. An fahimta? Cewa ina wasici da waɗannan hadisan zuwa ga wane, kuma na yi masa izini ya rawaice su daga wajena. To idan ba a samu kalmar izini ba, kawai ya wasiya ya ce na yi wa wani wasiyar hadisai na, to wannan baya cikin abin da idan ka zo za ka yi amfani da lafazi na me, na attahammul ɗin. An gane? Wa fil i'lami, hakanan sun sanya irin wannan sharaɗin a cikin al'ilam. Mene i'lam? Shine sanarwa, sanar da ɗalibi ko ɗa wasu hadisai. Misali, sai ɗa malamin ya ce ina sanar da kai cewa na rawaici hadisan wane ko kuma na rawaici littafin wane. Misali, daga cikin littafin da ya rawaita akwai Muwaɗɗa, Muwaɗɗan ba ta gabansa, to sai ya zo ya ce ina na rawaici Muwaɗɗa ta Imamu Malik. Kaga sanan maka yake kenan, shine ilam ɗin. Ina sanan ma cewa na rawaici Muwaɗɗa ta Imamu Malik, to kai ma na halatta maka ka rawaici wannan littafin daga wajena. An gane? To wannan shine suke da shi al-i'lam, a sanar da ɗalibi, malami ya sanar da ɗalibinsa cewa akwai wasu hadisai da ya rawaita daga wani, ko akwai wani littafi da ya rawaice shi daga wani cikin malamai. To duk waɗannan abubuwan da malam ya ambata, alwijada, almukataba, alwasiya, al'ilam, dukkaninsu ana rawaita su ne daga malami idan ya zamto a cikinsu akwai izini na ruwaya. Idan wijada ne, ya ce wanda ya samu na halatta masa ya rawaita. Idan mukataba ne, ya ce na halatta a rawaita. Idan wasiya ne, ya ce nan ma na halatta ya rawaita. Idan ilam ne ma ya faɗa. Mala ya ce wa illa, idan ba a samu izinin ba, fala ibrata bi zalika, babu izina da wannan, ba za a yi izina da su ba wajen ruwaya. Ana ganewa? Idan ka zo ba za ka yi hukunci da cewa wannan hadisi ne muttasili ba, saboda ba a samu wannan izinin na ruwaya a cikinsa ba. Shi sama ya ce wa illa, idan ko ba haka ba, fala ibrata bi zalika, babu izina da yin haka. To malam sai ya ce kal ijazati al'amma, haka ne ko? Kal ijazati al'amma, kamar gamammiyar ijaza, gamammiyar ijaza, imana ijazar da ba ta da togaciya, ba ta da limit. A ce na rawaita maka rawaici dukkanin littattafai, kaga wannan gamammiyar ijaza ce. Walil majhuli, hakanan yin ijaza ga wanda yake mai majhul, bi ma'ana na halatta wa ɗan da za a haifa. An gane? Kaga majhuli ne, ba a san wane ne ba. Ko kuma ijaza lil ma'dumi, ga abin da babu, ga abin da babu shi. Shine kamar ya ce abin da ruwayar da zan yi daga wane na halatta maka ka rawaita, kaga babu ita a ƙasa. To nan shi ma daidai yake, ba a izina da wannan.
Abin da yake majhuli ba a izina da shi, abin da yake ma'dumi shi ma ba a izina da shi. Sai malam ya ce alal asahi fi jami'i zalika, a bisa zancen da yake mafi inganci a dukkanin waɗannan abubuwa da ya ambata, bi ma'ana a bisa zance mafi inganci wajen malaman hadisi. To bacin malam ya gama da wannan, ita ce gabar take da alaka da ƙarashin karatun satin da ya gabata, sai shiga wani nau'i na daban. Sai malam ya ce thumma guwatu in ittafaqat asma'uhum wa asma'u aba'ihim fasa'idan wa ikhtalafat ashkhasuhum fa huwa al-muttafiqu wal muftariqu. Malam ya ce thumma guwatu, sannan su marawaita, in ittafaqat asma'uhum, idan sunansu ya haɗu, wa asma'u aba'ihim, da sunayen iyayensu suka zama ɗaya, sunansu ya zama iri ɗaya, sunayen iyayensu ma ya zama iri ɗaya, fasa'idan zuwa sama, sunayen kakanni su ma ya zama iri ɗaya. Za ka je makaranta ka tarar da mutum mai suna uku ko? Kuma ka samu wani shi ma sunaye uku kuma da iri ɗaya. Shine ce fasa'idan zuwa sama, sunayen su ɗaya, sunayen iyaye ɗaya, fasa'idan sunayen kakannin su mami duk ya zo iri ɗaya. Waqtalafat ashkhasuhum, amma ainihin su shakhsiyarsu ya bambanta. Mai wannan sunan misali Muhammad dan Abdullahi dan Muhammad, ga wani shi ma Muhammad dan Abdullahi dan Muhammad, kaga wannan daban wancan ma daban. Shine waqtalafat ashkhasuhum, shakhsiyarsu ya zamto daban-daban ne, ba mutane ne iri ɗaya ba, amma sunansu da sunan uba da sunan kaka ya zo ɗaya, amma mutane ne daban-daban. To idan aka samu irin wannan, malam sai ce fa huwal muttafiqu wal muftariq. Muttafiq abin da ya haɗu, muftariq abin da ya bambanta. Kenan ittafaqatil asma'u wa ikhtalafatil ashkhas, sunayen sun haɗu amma ainihin mutanen daban-daban suke, kowannensu zaman kansa yake. Wannan Muhammad dan Abdullahi dan Muhammad ba shine wancan Muhammad dan Abdullahi dan Muhammad din ba. Wanda wannan mun yi ishara a kansa a karatun Baikuniya ko? Mun yi magana a kansa, kamar Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda Anas dan Malik, ana ce Anas dan Malik kai tsaye wane ne? Sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. To hatta a cikin sahabbai akwai mutum biyu da suke da wannan sunan, amma rawaita kuma akwai mutum biyar da suke da wannan sunan. Kana da Anas ibn Malik khadim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana da Anas bin Malik ibn Nadr, kaga dukkanin sahabbai ne. Anas dan Malik shine wanda ya fi shahara. Anas bin Malik ibn Nadr shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan idan ka zo Anas ibn Malik da Anas ibn Malik shine al-muttafiqu da kuma mai al-muftariq. Al-muttafiq shine Anas dan Malik, shi ma wancan Anas dan Malik sunan yayi ɗaya, amma wannan Anas dan Malik khadim Rasulullahi ne, wancan shi kuma mai daban shi ma. Ta irin wannan shi ne ake cewa da shi mai al-muttafiq wal muftariq. Kamar Khalil bin Ahmad, wanda shi ma muka faɗa a wancan darasin namu na Baikuniya, akalla akwai mutum shida wanda dukkaninsu ana ce da su Khalil bin Ahmad, amma sananne a cikinsu shine wa wadi'u ilmi al-arud, Khalil bin Ahmad al-Farahidi ko shine wanda aka fi sani. Kamar irin su Ahmad ibn Ja'far ibn Hamdan, shi ma akwai mutum huɗu wanda suke da wannan suna Ahmad ibn Ja'far ibn Hamdan. To duk wannan shine suke ta da shi me su ce da shi al-muttafiqu da kuma al-muftariq. Malam sai ya ce mun fahimci wannan. Wa in ittafaqat al-asma'u khattan wa ikhtalafat nutqan fa huwa al-mu'talifu wal mukhtalif. Wa in ittafaqat al-asma'u khattan, idan sunayen suka haɗu wajen rubutawa, Wa ikhtalafat nutqan, suka bambanta wajen furta su, fa huwa al-mu'talifu wal mukhtalif, shine mu'talif, shine kuma mukhtalif. Mu'talif shine sun haɗu wajen rubutu, mukhtalif kuma sun bambanta wajen furta su. Ka ga rubutu adadin harufa ɗaya, amma ko dai wasali ya bambanta ko wani ɗigo ya bambanta, amma dai wajen rubuta su duka abu ɗaya ne. Tun da ainihi da can ba a me, ba a ɗigo, haka ne, ba a wasali. To ya zamto gashi wajen rubutawa sun yi ɗaya, amma wajen furtawa sun bambanta. Misali yanzu kamar Abbas da Ayyash, Abida da Ubaida, wajen rubutu duka ba su da bambanci, sai dai wannan Abida kace kayi fataha, wancan kuma Ubaida kace. Ana ganewa? Kamar irin su haram da hizam, haram da hizam dukkaninsu ɗaya ne. Me ya bambanta su? Ɗigo ne. Wannan ka ce haram, wancan ka ce hizam. Kamar irin su salam da sallam, in ka ce salam shadda kai, idan ka ce salam kuma me, ba ka yi shadda ba. Kamar irin su hibban da hayyan, in ka ce hibban ka ce kuma hayyan, wajen rubuta su abu ɗaya ne. Nan da ya'un ne, can kuma me, ba'un ne. Ka ce hayyan, can kuma ka ce me, ka ce hibban, da shauran ire-iren su waɗanda malamai suka ambata. To wannan ire-irensa shine wanda suke cewa da shi mai almuttafiqu wal muftariq. Sannan yana da nau'ika da yawa, irin su Ahmad, irin su Ajmad, da malamai suke kawo a cikin littattafansu. Malam sai ya ce wa in ittafaqat al asma'u wa ikhtalafat al aba'u aw bil aksi fa huwa al mutashabihu. Wa in ittafaqat al asma'u, idan sunaye suka haɗu, wa ikhtalafat al aba'u, iyaye kuma suka bambanta, aw bil aksi, ko kuma saɓanin haka, shi ne zamto me, iyaye sun haɗu, su ‘ya'yan sun bambanta, ko shi ne aw bil aks. Tunda ya ce idan sunayen marawaita suka haɗu, sunayen iyayensu suka sha bamban, an gane, suka sha bamban, to wannan shi ake cewa da shi me, fahuwa almutashabi, shi ake cewa da shi almutashabi. Ba sani ko kun gane. Daga idan ka haɗa tsakanin muttafiq da muftariq da al-mu'talif da al-mukhtalif, to ilimin su gaba ɗaya shine zai baka al-mutashabi. Ana gane kuwa? Idan ka ɗauki, ai mun ce akwai al-muttafiq wal muftariq, ko? Al-muttafiq wal muftariq shine Muhammad bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah, haka ne? Shi kuma al-mu'talif da kuma al-mukhtalif shine bambancin me? Bambanci wajen furtawa, haka ne? Kamar da muka kawo misalai irin su Hayyan ko Hibban, Hayyan Hibban da Abbas Ayyash, haka ne? Ahmad Ajmad, Salam Sallam. Wannan shine al-mu'talif wal mukhtalif. To idan ka haɗe su da wannan kasan al-muttafiq wal muftariq da al-mu'talif da kuma al-mukhtalif, to gaba ɗaya su kuma su ne ake cewa su al-mutashabi. An gane? Shi yasa malam sai ya ce wa in ittafaqat al-asma'u wa ikhtalafat al-aba'u aw bil aksi fa huwa al-mutashabi. Kamar yanzu ka zo ka ce Muhammad ibn Aqil, Muhammad bin Aqil, sai kuma ka ce Muhammad bin Uqail. Kaga a nan Muhammad da Muhammad wanne ne? Wanne ne a ciki? Muhammad Muhammad wanne ne? Al-muttafiq wal muftariq. Aqil da Uqail fa al-mu'talif, ko shine al-mu'talif wal mukhtalif. To wannan shi ake cewa da shi mai al-mutashabi. Bi ma'ana daga waɗannan biyun ake fitar da al-mutashabi. Idan ka haɗe su duka to sai su baka su kuma al-mutashabi. Ina fata an gane. To wannan shi ma akwai misalai wanda suke da yawa wanda malaman hadisi suke ambata a cikin littattafansu, kamar irin su Shuraihu da Suraij. Idan ka ce Shuraih ka ce Suraij, wajen rubutu ɗaya ne. Idan aka cire ɗigo aka cire wasali, wannan Shuraihu, wannan kuma Suraiju. Malam sai ya ce وكذا إن وقع الاتفاق في الاسم واسم الأب والاختلاف في النسبة. Hakanan in waƙa al-ittifaqu, idan suna ya haɗu fil ismi, ok, idan ya zamto haɗuwar ta afku, in waƙa al-ittifaq, idan haɗuwar ta afku fil ismi a suna, wasmil abi da sunan mahaifi, wal ikhtilafu fil nisbati, aka kuma samu saɓani wajen nisba, shi ma sunansa almutashabi. Suna ɗaya, sunan mahaifi iri ɗaya, an gane, kama ce sunan kaka ma duk iri ɗaya, amma wannan Naijeri ne, wannan kuma Nijeri ne, ko wannan ɗan Najeriya ne, wannan ɗan Nijar ne, wannan Naijeri ne, wannan kuma Kamaruni ne, wannan Tashadi ne, ɗan Chad ne wannan. Kaga an samu mai bambancin nisba. To idan an samu wannan, shi ma sunansa al-mutashabi, an gane. Wa yurakkabu minhu wa mimma qablahu anwa'un. Yurakkabu minhu, yana hauhawa, minhu daga wannan almutashabi, wa mimma qablahu da kuma wanda yake zo ya zo kafin shi. Wanne ne zo kafin shi? Al-mu'talif wal mukhtalif. Daga al-mutashabih kuma daga al-mu'talif wal mukhtalif akwai nau'ikan da suka fito daga cikinsu. Shi na abin da malai yake cewa wa yurakkabu minhu wa mimma qablahu anwa'un. An yi tarkibi, akwai wasu nau'ikan da aka ɗaɗɗora su daga nau'i na almutashabih da kuma nau'i na almu'talif wal mukhtalif. Malam sai ce minha, daga ciki, an yahsula littifaku, shine haɗuwar ta faru, aw lishtibahu, ko kuma kamanceceniyar ta kasance a dukkanin mai rubutun, kamanceceniyar da haɗuwar ta faru a dukkanin sunan, illa fi harfin aw harfaini, sai dai a harafi ɗaya ko kuma harafi biyu, aw bitaqdimi wa ta'khir, ko kuma da gabatarwa da kuma jinkirtawa. Wataƙila wannan ba'un ce ta zo a farko, an gane, can kuma ba'un ce ta biyu, shi ne takdim ta'khir, an gabatar da wani harafin, an jirkinta wani harafin, an gane. Ya zamto dai an samu haɗuwar sai a harafi ɗaya ko a harafi biyu, ko kuma da gabatarwa da kuma jinkirtawa, an gane. Kamar cikin misalin da muka bayar, mun ce akwai hizam da haram, ko? Idan ka ce hizam ka ce haram, abu ɗaya ne, amma dai bambancinsu shine mai ɗigo ne, wannan ra'un ne, wancan kuma mai zayyun ne, an gane. To shine kaga mai ice Illa fi harfin aw harfain, sai dai saɓanin ya faru a harafi ɗaya ko kuma harafi guda biyu. Daga cikin misalin da malamai suke kawowa akwai irin su Muhammad ibn Sinan, Muhammad ibn Sinan da kuma Muhammad ibn Sayyar. Muhammad ibn Sinan da Muhammad ibn Sayyar. Sinan da kuma Sayyar harafi nawa ne? Biyu ne suka bambanta. Shi ma wannan akwai cikin magabata da suke da wannan sunan. Ka samu Muhammad ibn Sinan, sannan ka samu Muhammad ibn Sayyar. Ko ka samu Muhammad bin Hunain da kuma Muhammad ibn Jubair. Muhammad bin Hunain da kuma Muhammad bin Jubair, kaga shi ma harafi nawa? Harafi biyu ne suka bambanta. An gane? To wannan shi ma yana cikin abubuwan da malam ya ambata. Ko kuma irin su Hafs ibn Maisara da Ja'far ibn Maisara. Hafs da Ja'far. Hafs nan kuma aka ce me? Ja'far. Shi ma yana cikin misalai da malamai suke kawowa. Aw bi taqdimi wa ta'khir. Bi taqdimi wa ta'khir. Kamar ka ce Muhammad ibn Zaid, sai kuma ka ce Muhammad bin Yazid. Muhammad bin Zaid, Muhammad bin Yazid, kaga takdimi ne da kuma me? Da kuma ta'khiri. Muhammad bin Zaid da kuma Muhammad ibn Yazid. To malam sai ya ce khatima ko? Wa min al-muhimmi ma'rifatu tabaqati quwati wa mawalidihim wa wafayatihim wa buldanihim. Wa min al-muhimmi, yana ɗaya daga cikin abubuwa muhimmai, ma'rifatu tabaqati quwati, sanin tabaqati quwat. Idan ka ce tabaqat, qaumun ishtaraku fi sinni wal isnadi, aw fi sinni faqat aw fi isnadi faqat. Mutane ne, idan ka ce tabaqat, mutane ne wanda suka yi tarayya ko dai a shekaru ko kuma a isnadi, ko kuma su tarayya a shekaru da isnadi. An gane wannan? Bari ba da misali. Ya zamto tsarikun juna ne, wannan shekararsa 20, wannan shekararsa 21 ko da biyu, kaga ta fuskar shekaru. Sannan malamansu ajinsu ɗaya a makaranta, kaga sun yi tarayya a shekaru, sun yi tarayya a malamai. To wannan shi ne ake cewa da shi ɗabaka. Ko kuma ya zamto a'a, tarayyarsu a malamai ne, amma a shekaru wannan shekararsa 60, wannan shekararsa 10 ma. Misali, yanzu malamin da aka, dattijon da aka ba da labari 'yan shekarun da suka gabata a Kano, ya koma firamare. Kun ji labarin? To, kaga ai dattijo ne ko? Yanzu zai shekara nawa ciyaman? To shekara 70. Shekararsa 70, yadda ciyaman yake faɗa, zai ya kusan shekara 70. To amma ya je ya shiga ajin 'yan firamare. Ai ‘ya'yan ma wata jikokinsa, to jikokinsa. To kaga idan aka tashi sai a ce me? Sai a ce Wannan ɗabaƙar su ɗaya ta fuskan malamai. An gane? Ɗabaƙar su ɗaya ta fuskan malamai, amma ta fuskar shekaru suna da bambanci. Ana ganewa? Na uku da malamai suke karawa shine tarayya ta fuskar falala, ko dai ya zamto shekarunsu ɗaya, ko malamansu ɗaya, ko kuma falalarsu ɗaya, ko kuma ya zamto mai shekarunsu da malamansu ɗaya. Ana ganewa? To wanda shi ake cewa ɗabaka. To malam sai ya ce yana ɗaya daga cikin abu mafi mahimmanci sanin ɗabaqatu ruwat wa mawalidihim, da shekarun haihuwarsu, wa wafayatihim, da shekarun rasuwarsu, wa buldanihim, da kuma garuruwansu. Yana cikin abu mafi mahimmanci ka san ɗabakan malami, ka san shekarar da aka haifi malami, ka san shekarar da malamin ya rasu, sannan kuma ka san garin malamin. An fahimta? Me yasa? Saboda ta haka ake gane matsayi, ta haka kuma ake gane me zan ce ingancin, afwan, ittisalus sanad, ittisal as-sanad, sadar da sanadi ko haɗuwar sanadi, ta haka ake gano. Yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce idan tahamtumu shaykha fa hasibuhu bis sinin, idan kuka tuhumi mutum ku yi masa hisabi da shekaru. Yana nufin shekarunsa da shekarun malaminsa. Idan aka san shekarunsa, to an san cewa shekarunsa sun kai ya ruwaya daga wancan malamin ko ba su kai ba. Wataƙila a gano, wataƙila kunne ya girmi kaka ne. To taka ta hanyar sanin shekara haihuwa, shekara na rasuwa, da kuma gari da kuma ɗabaka ake gano ittisal sanad. Da haka za ka gano nau'i na tadlisi ma a cikin isnadi. To idan ka ɗauki babi na ɗabakat, wataƙila ka ce to sahabbai gaba ɗaya ɗabaka ɗaya ne, duba da cewa dukkaninsu sunansu sahabbai, dukkaninsu sunansu sahabbai, min babi as-suhba. Da wanda yake shekara 5 lokacin da annabi ya fati, inda ya ga annabi, ya imani da annabi, da wanda yake shekararsa 61 kuma sai na Abubakar, duk sunansu me? Sahabbai. Amma idan kuma ka ɗauko ta fuskar falala, sai ka ce aji aji ne, daban-daban ne. Ya sama al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi ne Saburi cikin Ma'rifatu Ulumul Hadis da ya tashi kasa sahabbai, sai ya kasa su aji aji, ɗabaka ɗabaka har 12. Ya gina wannan kashe-kashen bisa falala da daraja na su sahabban. Ɗabaka ta farko su ne as-sabiquna al-awwaluna, wanda ake mitin da su cikin gidan Al-Arqam ibn Abil Arqam. Ɗabaka ta ƙarshe da ya kawo su ne ƙananan yara waɗanda a hajjatul wada, a hajjin bankwana, aka dinga ɗauko su ana miƙo wa annabi sallallahu alaihi wasallama yana musu addu'a. To su ne ɗabaka ta ƙarshe a cikin sahabbai a wajen al-Imam al-Hakim an-Nisaburi. Idan ka koma irin su Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Taqrib at-Tahdhib, kai tsaye mai da su ɗabaka ɗaya, kai wannan sahabi ne, shikenan. Idan ka koma cikin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, shi kuma ya kasa su zuwa kaso huɗu. To kowane malami da abin da yake kalla sai ya zamto ya kasa marawaita ko ya kasa su sahabbai. To malam shi yasa ya bagana a nan to yana cikin abu mafi mahimmanci ma'arifatu dabaqati ruwati, sanin ɗabaka na marawaita, wa mawalidihim wa wafayatihim wa buldanihim. Ka san ɗabakat nasu, ka san shekarar da aka haife su, ka san kuma Shekarar da suka rasu, sannan kuma ka san garuruwansu. Shi yasa ma idan kana karanta littattafai na tarihi za ka ga duk malamai sun yi ƙoƙari wajen bayanin waɗannan abubuwan. Idan ka ɗauko ɓangaren buldan, akwai nau'i ne musamman cikin nau'ika na ulumul hadith, kutubul buldan, kutubu al-buldan, littattafan da aka rubuta su akan garuruwa. Idan ka ɗauko al-tarihul Madina na Ibn Shabba, ka ɗauko tarihu Naisabur na al-Hakim, ka ɗauko tarihu Dimashq na Ibn Asakir, wanda ya kai daga ina zan ce ne, za ka iya jera shi daga wannan farkon tagan nan zuwa kusan ƙarshen nan, kusan bakin ƙofa. Ibn Asakir ya zauna ya rubuta tarihin garinsu, tarihu Dimashq. Ya haura mujalladi 70, ya haura 70, mujalladan sun haura 70. Ana buga shi da kuɗi ba, ko yanzu kana so a kasuwar Kurmi gobe za ka iya siya. Ya kai mujalladi 70 tarihu Dimashq. Akwai tarihu Baghdad na Al-Khatib Al-Baghdadi da akwai irin su tarihu Wasit na Bahshal Al-Wasiti. To duk malamai za ga sun yi ƙoƙari wajen me rubuta tarihi na garuruwa. Wannan ba su kenan ba. Da wahala ka samu garuruwan da suka yi fice face sai ka samu akwai wani malami cikin malamai da ya zauna ya rubuta tarihi na wannan garin. Idan ya tashi zai fara wani sahabi da ya zo garin zai yi tarihinsa, duk wani malami da ziyarci garin shi ma zai ambace shi a cikin littafin. Kuma idan ya tashi zai faɗi malaman malamin, zai faɗi ɗaliban malamin, zai faɗi yaban da aka yi wa malamin da sukan da aka yi wa malamin, zai yi ishara zuwa ga wasu daga cikin littattafan shi wannan malamin. Kusan tarihinsa a dunkule zai kawo da shekarar haihuwarsa da kuma shekarar da ya rasu. To wannan kaga ba ƙaramin hidima malaman musulunci suka yi ba. Ina ga za mu takaita a nan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mai ƙoƙari mu karkare shi ma wannan littafin, daga nan kuma sai mu tafi hutu na azumi ga masu yawan rai. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Insha Allah muna nan muna tunani, amma dai kamar ɓangaren hadisi za mu haƙura. Wataƙila mun samu abin da muka samu. Na yi tunanin da mu ɗauko wani wanda ya fi wannan, amma dai shawarar ne abin da na fi nutsuwa da shi shine kowane fanni musamman bade musamman fara. Yanzu sai mu ɗauko watakila mu koma ɓangaren abin da ya shafi ko aƙida ko abin da ya shafi ulumul Qur'an ko kuma abin da ya shafi usulul fiqh. To duka waɗannan ina ta tunani a kai, amma dai zuwa sati mai zuwan abin da zuciya ta bayar da kuma shawarwari da 'yan uwa sai mu ga wanne ne za mu ɗauko mu sa.